من الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. الناس من يقول ربنا الدنيا وما له في الآخرة خلاق. من يقول ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala a ci gaba da abin da ya shafi hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da ya ci gaba da cewa cikin wani ayari da 98 alaikum junahun, babu laifi a kanku, babu laifi a kanku an tabbata ku fadlan min rabbikum, ku nemi wani arziki daga Ubangijinku ta hanyar yin kasuwanci a yayin aikin hajji wanda ba zai ɗauke hankalinku gabarin aika wani daga ayyukan hajji ba. Kasuwanci ko neman arziki wani daga sha'irul Hajj ko kuma wani mansak da manasikul Hajj. Wannan ko yana daga cikin fa'idodi na maslaha ta masu aikin hajji ta duniya. Al-Imam al-Bukhari ya yi riwaya cikin sahihinsa daga sabon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas ya ce a lokacin jahiliya Larabawa suna da wasu kasuwanni kamar su Ukaz da Majinna wanda suke taruwa a wannan kasuwanni, wanda kuma wannan kasuwanni Makka ne a daidai harami. Suna kasuwanci idan suka zo aikin hajji a cikin wayannan kasuwannin, irin aikin hajji na wancan lokacin suke na jahiliya. Sai musulunci ya zo, da musulunci ya zo musulmai sai suka kyamaci kasuwanci a wayannan kasuwannin a yayin aikin hajji, suke gani kaman akwai guna, kaman akwai haraj, kaman akwai laifi idan sun yi. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar ya musu laysa alaikum junahun min rabbikum, ai babu laifi don kun ne wata fala na arziki ga Ubangiji ku ta hanyar yin kasuwanci a aikin hajji, in dai hakan ba zai share ku gaban ta wani aiki daga ayyukan hajji ba. Wannan shine dalilin saukar wannan aya din. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa fa iza qadaytum ko kuma fa iza afadtum min arafatin. Al-ifada shine tunko kai, mutane da yawa su taru su fuskanci wani guri gaba ɗayansu su gangara su tafi, ba ɗaiɗai kuwa tafi zuga guda. Wannan abin shi ake cewa ifada. Saboda haka wannan afadtum yana da ta'addi. Ai idan kuka tunkuɗa kawo kanku, idan kuka ingiza kawo kanku, kuka sa kai ku da yawa, min arafatin, daga Arafat, bayan alwuqufu biha, bayan tsayuwa a Arafa, wanda wannan tsayuwa a Arafa ana yin sa ne yawmut tasi, rana ta 9 a watan Zulhijja. Sannan kuma alwuqufu bi Arafa yana farawa ba'da zawal, bayan rana ta bar tsakiyar sama. Saboda haka ne ake barin Mina Idan an yi sallar asuba, rana ta fito, daga nan sai a fara barin Mina domin za a ƙarasa zuwa Arafa, tunda an kwana a Mina ranar Tarwiya, a rana ta 8. Gobe da safe kuma sai a tafi Arafa, a can za a yi azahar da la'asar, Arafa kenan. Kaga kenan idan aka yi jam'u, aka yi azahar, aka yi la'asar, raka'a bibi za a yi, a yi musu kiran sallah ƙwaya ɗaya, amma iqama ƙwaya nawa? Iqama ƙwaya biyu. Iqamar azahar daban, iqamar la'asar daban, amma kiran sallah su biyun zaka jefe da kiran sallah ƙwaya ɗaya. To ana yin wannan ka ba da zawal kenan, bayan rana ta ba tsakiyar sama. Wannan shine jam'in da ake cewa jam'u taqdim. To daga nan bai wa Arfa ta fara. Abinda ake nema a gunka ba wani biyu na sallah, ka tsaya. Idan ka tsaya, kai ta addu'o'i, musamman la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Wannan shine mafificin abin da za a faɗa a Arafa, kuma shine abin da annabawa suka faɗa kamar yadda ya tabbata a cikin nassin hadisi. Shine afdalud du'a du'a yawmi Arafa wa afdalu ma qultu ana wa nabiyyun, in ji manzo Allah, shine wannan zikirin da na faɗa. To idan kuka tunkuɗa daga Arafa, wato sanda kuke tunkuɗawa ɗin nan, kun gama tsayuwar Arafa sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗa an gama tsayuwar, ba sai magaba da sha ba, to kar ku yi su a Arafa, sai kun je Muzdalifa, Mash'arul Haram. Za ku bar Arafa sanda rana ta faɗi, sannan sai ku tafi zuwa Muzdalifa. To sai sun zo da dama, tunda tsayuwar Arafa tana farawa ne daga zawal shams, sanda rana ta sake sama. Kaga kamar yadda ba za ka iya yin sallah idan lokacin ta bai shiga ba, haka Arafa ma ba za ka tsayuwa ka kai ka ce bari ka je ka tsaya kafin zawalin rana, kai ka gama taka ne tsayuwar tunda lokacin bai fara ba. To yaushe kuma lokacin tsayuwa Arafa yake karewa? Tunda yanzu tunda ɗan rana ta faɗi za a tafi kuma Muzdalifa, shine fadar da ake faɗa mana, fa iza min Arafa min Arafatin, in kuka tunkuɗa, kuka haɗu, kuka haɗa zuga, kuka sa kai, afadtum, kuka kwarara zuwa min Arafat, daga Arafat, kaga wannan bi ghaibubati shams, rana ta buya. To yanzu idan rana ta buya sai wani ya tsaya Arafa, tsayuwarsa ta yi? Eh, tsayuwarsa ta yi, hadisi ya tabbata. To yanzu idan wani tsakar dare, shi mai nauyin jiki ne, sai tsakar dare ya jawo irin malalatan nan ne, ko kuma wani uzuri daban, ko ya ɓata, ko abin hawa ya tsaya, ko wani rashin lafiya ya tsaye da shi, amma kafin alfijir ya keto zai iya zuwa ya dan tsaya a Arafa, shi ma ya yi. Saboda haka tun daga sandar ranar ma ta faɗi har zuwa fitowar alfijir na biyu, ba na farko ba, wanda na farkon ai kaga baya hana mai azumi ci sha dan haske hasken farkon nan, kuma na farko ai kaga baya halatta ayi sallar asuba, na ƙarya ne wannan. Akwai wanda yake fitowa alfijir sosai wanda zaka ga ya game sasaikun sama gaba ɗaya, hasken ya tafi bai ɗaya. To ke wa Arafa tana karewa ne ila tulu'il fajar, sanda alfijir ya fito. Amma mutum ko minti ɗaya lahaza ya je ya tsaya a Arafa, alfijir bai keto ba, ya tsaya a Arafa, ba shi da tsala. To yayin da kuka gama wannan tsayuwar, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Arafa, ya kuma tunkuɗa akan kasuwa, wannan taguwar ta kasuwa aka ya tafi. Sanda ya tafi, a hadisin Jabir, ya tafi daga Arafa zuwa Muzdalifa. Wa ya goya? Ya goya Abdullahi ibn Abbas, shi ya goya. Amma sanda zai bar Mash'arul Haram, Muzdalifa zuwa Mina, ya goya Alfadl ibn al-Abbas akan raƙuma. Kaga duk tafiyar da ya akwai goyo akai. A wancan ne mun samu wasu hukunce hukunce dai masu yawa, ba nan ne gurin ambatansu ba. Masu irin maganin al'auran mace, fuska al'aura ce, duk suna kafa hujja da goyon Alfadl ibn al-Abbas da aka daga Mash'arul Haram zuwa Mina, inda ya ga wata ya zira mata ido, Annabi ya kama kansa ya karkatar, ya ƙara zira mata ido, Annabi ya ƙara, tunda budurwa ce, ya karkatar. Kaga Annabi bai ce rufe mai ba fuskarta. To duk masu kafa hujja fuska mace kenan ba mai bace ba la ce in ba ta dan ba sa niqabi ba, amma idan ta sa niqabi din shi yafi. Shi yasa hijabul mar'a Al-Muslima. Nasiruddin Albani duk ya kafa hujja da irin wannan hadisin na Al-Fadl ibn Al-Abbas, shi ake karkatar da kansa, kaga ba ce ta rufe ba, da kuma irin wancan hadisin na tasaddaqna tasaddaqna, wata mace ta tashi tana da hasken kundukuki. Kaga idan da fuska al'aura ce ana rufe ta, za ku gane hannun ɗinta kundukuki nan da nan suna da haske, ce fuska ba al'aura ba ce ba haka. To amma shi da ya kafe su kuma su Bin Baz da su Bin Usaimin suna, Allah ya musu rama, suna ga idan kafa mako al'aura ce za a rufe kafa, ai kyau a ina ake ganin sa? An ce mace tana da kyau, kafar ta kake kalla? Ina kake kalla? Yawwa. To sai suke ganin ai tafi janyo ma me fitina ko? To in har dai an ce a rufe ma kafa, yudinina min jalabibi hinna, ai fuska ita ce aula bil me bil ghat, ka rufe ta. To amma nasi dai bai faɗa ba. To shi ma kuma a Sheikh Nasiru Albani duk raddan da ya san da ya zo aikin hajji da ƴaƴansa da matansa duk kabin suka rufe fuska, sai masa dan wani alaye suka ce khalafa fatawahu qawahu, wai fatawarsa ta saba wa tsoron Allah sa, ma'ana shi ma ya sa a rufe. Wannan dai magana ce ta malamai kamar yadda suke yin ta ma a abin da ya shafi tarawih, alqanut. Su Ibn Baz, su Ibn Usaimin da su ikhtiyaru Sheikh Islam Ibn Taymiyyah suna ga alqanutun kayi ta bayan ka gama karatun Fatiha da sura, ka yi ruku'u, ka dago ko zaka tafi sajada. Su du a nan gurin suke so ya alqanutun su. Amma shi har ni ma na fi gamsuwa da hujjarsa shi Sheikh Nasiruddin, ka yi alƙanutun ka kafin ka je me, kafin ka je ruku'u. In ka gama Fatiha da sura, ka yi alƙanutun ka sannan ka yi ruku'u. Na fi gamsuwa da shi. To amma kuma kaga jamhurin malamai sun fi tafiya can gurin in ka dago. Wani ma daga cikin su naji ya ce in ka ce sami Allahu liman hamida, Allah yana jin wanda ya gode masa. To ai anan zaka fara alƙanutun ka fara gode masa din. Kaga ka dago zaka tafi sajada ko, sami Allahu liman hamida, sai ka fara gode masa a nan gurin. To sannan kuma sun kawo ka'ida cewa duk wata abada za a yi gudanar a farilla, a nafila ma za a gudar. Ka'ida ce. Sabanin akasin kuma ba duk abin nafila bane za ka yi a farilla. Tunda a farilla sannan annabi ya ukal da oraniyun daga kawan da wannan ga wanda yake ta husiya, faqad asatillaha alhusiya, ta sabawa Allah, ya nemi su wannan addu'o'in sanda suka yanka qurra. Ai kaga wannan duka ƙwarai bayan ya dago da garkuwa. Hadisin Abdullahi bin Umar yana nan a Kitabut Tauhid, yana nan a Bukhari, hadisin Anas. To aka ce wa Anas, kace wai yana yin alkanutu, a yana yin alkanut ta wuturi bayan ya dago daga ruku'u? Yace a ƙarya ake mun, in ji Anas, ƙarya ake mun. In yayi bayan an dago daga, yana yin ta ne bayan ya dago daga ruku'u idan tana wazilci. Kaga shi ma kenan a wuturi yana yi ne kafin me, kafin ya je ruku'u. Sannan wani aikin salaf ya nuna. Sannan kuma wancan wanda ya yi ta dagowa daga ruku'u, kaga ta wannan nawazil ne. To al-Imam al-Bukhari kuma ya buga babi alkanutu ba'da ruku'i da kuma qabala ruku, shi ma dai ya kawo irin wayannan maganganun da zakan so. Hanabila dai dama su bayan an dago daga ruku'u ne. Hanabila suna da wannan, kaga za su yi Sheikhul Islam tasiri, za su yi wa Ibn Baz tasiri, za su yi wa Ibn Uthaymin tasiri, tunda wannan malaman da ka gansu mazhaba ta ne musu tasiri. Tunda wani lokacin dole sai kaga abin kamar dalilan sun yi daidai, amma sai kaga wanne ne imamin mazhabarka. Kamar Ibnu Taymiyya Hanabila ne, Ibnu Baz Hanabila ne, Ibnu Uthaymin Hanabila ne. Kaga aka daki juna a irin wayannan abubuwan, dole za su tafi mazhabar su, suma su sami imamin fiqihun su, su riƙe masa wayannan abubuwan. To amma yanda Sheikh Nasiruddin Albani ya zubo zubin sa, tunda dai a hadisin nan na alkanutu wata ba ta nawazil ba ta wuturi, ai annabi wa ya koyawa? Ba ya koyawa Hassan jikansa ba? To ai kaga Hassan shi yake ta ya koya min nayi alkanutu wanda ina yin ta bayan na dago fuskata daga ruku'u kafin na tafi mai sajada. Wane ne ya ce wa jikan nasa yayi haka? A san da ya koya masa alkanutun ya ce sai ka dago? Lafazin annabi ne wannan? Ba lafazin sa ba. Shi dai ya koya masa alkanutu, amma batun sai na dago fuskata daga ruku'u kafin na tafi sajada, wannan kuma lafazin waye? Shi Hassan din ne yake da wannan lafazin. Amma wancan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiru fayaqnut qabla an yarka'a, wannan haka ne. Alka ko kuma fayaqnutu qabla ruku'i, nassi ne. Salaf ne suka ce yutiru yana wuturi, fayaqnutu sai ya alqanutu qabla ruku'i a wani lafazin, fayaqnutu qabla an yarka'a a wani lafazin. To sai suka ce tunda ka ganta, sai su ce wai yin ta bayan ruku'u shine asali, amma wai idan ka yi ta kafin ruku'u la ba'asa, wai ya juzu. Ah, to kai waye shar'anta in ba wancan nassin ba? Tunda shi gashi yana a aikace, kuma ga abin da yake a aikace, wancan ku addu'ar ya koya masa, shi kuma yace kafin ai kaza zai yi. To.
To amma waccan dai ta farillar gaskiya ita ta ja jamhurin malaman suka haɗa a can ɓangaren. Kaga duk dai wa'annan wasu abubuwa ne wanda zaka ga ƙwarai kuwa an sami a tsakanin malaman Saudiya ɗin da shi a Sheikh Nasiruddin daidai ne da al'umaratun rajabiyya. Kaga har yanzu a Zadul Ma'ad, al'umaratun rajabiyya har yanzu a Zadul Ma'ad da kaga Ibnul Qayyim yana nan baya kanta, tunda nassi ne na Sahihu Muslim. Ita kanta ce Aisha ce rahimallahu Aba Abdurrahman, Allah ya ji kan baban Abdurrahman, Abdullah bin Umar, saboda shi yake faɗa wa waɗansu mutane annabi yayi umra a Rajab, ake ta al'umaratul rajabiyya da salatu duha. Da ya ga wasu mutane sun fara jam'in salatu duha a masallaci ya tarwatsa su, yace suna so su mai da ita a dinga yin sallar walaha jam'i ko a masallaci, sunna ne hakan? A ka dai tsaye da ita wata ran kai ba dole ba, wata ran sai kai, amma ce hakku ne mata jam'i a masallaci kuna so ku mai da ita. To sannan yace shi ya san annabi ya umara a Rajab, tace a'a Allah ya ji kansa dai, duk umara annabi da Abdullahi bin Umar akai, amma wahami ya samu, annabi bai taba umara a Rajab ba. Kuma wannan shine iktiyaru Ibnu Kathir, cewa annabi ya yi umara guda huɗu duka a Zulqa'ada ya umararsa, a Zulqa'ada ya bai ta a Rajab ba. Amma Abdullahi bin Umar duk da shi fa akai, amma ya ce an yi a Rajab. Sai ta bashi haƙuri, ta masa addu'a a ruwaya ta Bukhari da Muslim, ta ce bai taɓa yin fa umara a Rajab ba. Kaga umara rajabiya, kaga ita ta kore shi kuma ya me. To sai Ibn al-Qayyim ya ce Aisha radiyallahu anha ta yi muwafaqa da duk malamai, amma har yanzu Ibn Baz bayan fatoyin da ya bayar a fatawarsa ta Ibn Baz tana nan a fatawarsa, ɗaliban ilimi sun ƙara zuwa sun same shi fuska da fuska, don na ji bidiyo ɗin ba ma audio ɗin ba, na ji bidiyo ɗin muryar tasa. Suka same suka ce mu fa umaran nan da kace ta Rajab har yanzu tana nan, wai me maganan ne? Yace shi ma ya san da wancan magana, shi wata ka'ida ya riƙa kawai, shine me al-muthbit muqaddamun ala nafi, kawai ita ya riƙa. Kaga al-muthbit muqaddamun ala nafi, abinda yake tabbatar da ilimi shi ake gabatarwa a wanda yake kore ilimi. Aisha radiyallahu anha na ta kore ilimi yake, na Abdullah bin Umar shi kuma me tabbatar da ilimi yake. To me tabbatarwa shi ake gabatarwa akan me korewa. Kuma wannan ka'ida kuma malamai kun karɓa, tunda kuka karɓa na aiki da ita, me matsala ta? Kamar da Bin Usaimin ba a tahiya ba, a duka zama shi sai ya daga yatsansa, a duka tahiya sai ya daga yatsansa. Kun tambaye shi ya ce innal amma idza dhukira wa dhukira ba'd afradi la yukhassu biha. Idan aka faɗi umumi, aka faɗi kuma ɗaya daga cikin ɓangaren umumi, ba a takasisance shi, kuma yana da hujjoji. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka da ruhu. Ruhu shi ba mala'ika ba ne, Jibrilu ai mala'ika ne. Qul man kana aduwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusuli wa Jibrilu wa Mikala, kaga mala'ika shi ma baya ciki. To wai idan aka faɗi mala'iku aka faɗi Jibrilu, ya kassasa sauran ya fitar da su, ko muhimmancin sa ne yasa aka keɓe shi da ambato? Muhimmancin sa ne, haka ne. To ya ce tunda aka ce a tahiya ana ɗaga hannu, aka ce annabi idan ya zauna a zaman sallah yana ɗaga hannu, kaga an ambaci zaman duk zama ko, sai kuma aka ambaci in ya zauna a tahiya yana daga hannu, shi ma zaman tahiya mai zama ne, sauran zama ma mai. To yanzu sai a keɓe zaman tahiya kawai shi za a daga, ko a'a an ambace shi ne saboda muhimmancinsa? In zai keɓe sauran, in an ambace shi ne zai keɓe sauran zamanni, to duk sanda aka ambaci Jibrilu zai fitar da sauran mala'iku su ma. Sai dai yana da hujja ba, shi yasa shi yake yin hakansa. Ka'idodi ne suke da shi, sun koshi da fiqihu wayannan malaman, su Ibn Baz, su Ibn Uthaymin, sun koshi da qawaidul fiqhiyya. Baka ga talifin su ba ne? Ai kaga baitoci suke saka 100 in suka ga dama, nasu ne na kansu, su suka faɗe shi. To gaskiyar lamari babu alqawaid sun fi Albani a babin ka'idodin fiqh, tabbas sun fi shi, da kuma sanin tafsirin Alqur'ani da kuma sanin Alqur'anin kansa. Amma idan ku ingantawa ne da raunanawa da cin moriyar hadisi da fa'idarsa, zaka ga shi kuma anan yana da kafa fiye da su, ko ba haka ba ne ba? To kowanne, to kaga shi har yanzu a gun Ibn Baz akwai wannan al'umara ar-rajabiyya, a gunsa za a iya yin ta, umara ta Rajab. A gun kuma da yawa ba za a yi ba, har da Ibnul Qayyim ba za a yi ba a gurin, saboda shi yana kare al-muthbit muqaddamun ala nafi da ka'ida ya riƙa. Nan shi ma almajirin sa Ibn Uthaymin da ka'ida ya riƙa, annal amma idza dhukira wa zukira ba'du afradihi la yukhassu bihi, shi ma ka'ida ce ya riƙa yayi wannan ko. To zaka gansa akwai irin wannan shu'un din da yawa wanda suka shigo kakkai fada. Saboda haka yanzu wanda yake yi kawai da ba'adar ruku alkanutun sa da wanda yake bayan ruku, shi ma yana da salaf, ƙyale shi. Ko da kai ga wanda kafi me kafi gamsuwa, shi ma ya fi gamsuwa da me da wancan ɗin ko. To duk irin wannan almasailul khilafiyya aqida ce ma ba aqida bace, babu ne na furu'a.
Ba zance ne da ya shafi mala'ika ko ranar lahira ko ba haka ba, abu ne wanda yake mas'ala ta fiqihu, mahallin abu ayi a can ko, amma dai dukansu babu wanda ya ce yi a lokaci kaza haramun ne. Mun taɓa magana kuma da wani ya ce wai in dai za ka yi ƙabalar ruku wai sai ka kabbara, sai ka yi wata kabbara. Duka babu wani nassin hadis daga manzon Allah ko kwara ɗaya ban taɓa gani ba wanda ya ce wannan. Kawai wannan ijtihadin wasu sashen sahabbai ne, tunda sun yi ijtihadi, wasu kuma sashen sahabban ba su yi ijtihadin ai haka ba. To faɗin wannan sahabi ne hujja akan wannan sahabi? In ka ce kai ma qaulus sahabi hujja, kai ma abin da za ka yi kamar yadda shi suka ce Ahlul Baiti wannan ma'asumai ne ba sa kuskure, to kai ma kana ta qaulu sahabiyyin wahidun hujja alal umma, to kai ma kaman fa kana so ka koma shi, kana so ka nuna shi wannan ma'asumi ne. In wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, to wanne ne a cikin su faɗin sa zai zama hujja din? Tunda wani in ya faɗa, wani kuma sai ya faɗi saɓanin nasa. Shi wancan sahabi ne, wannan ma sahabi, to wanne ne a cikin su yake hujja din? To Allahu ta'ala ala. Fa idza afattum min Arafatin, idan kuka gangaro daga Arafa bayan kun tsaya, fadhkurullaha, ai sai ku ambaci Allah ta'ala bayan wato kwana da kuka yi a Muzdalifa, da talbiya da tahlil da addu'a. A ina? Inda al-mash'aril haram, a mash'aril haram. Wannan mash'aril haram ita ce Muzdalifa. Muzdalifa kuma harami ne, babu saɓani. Kana da hujja a nan ma a matsayin Muzdalifa harami ne. Gashi fadhkurullaha inda mash'aril haram, mash'aril haram kaga mash'ar ne min mashairil Hajj, mash'ar al-haram mash'arun min mashairil Hajj. Muzdalifa akan ce mata kuma jam'a, akan ce mata jam'a a hadisin al-Imam al-Bukhari, jam'a saboda tattara mutane da take. Amma Arafa harami ne? Arafa ba harami ba ne, Arafa ba harami ba ne, hillu ne. Saboda haka wasu alfarmomi da harami yake da shi a Arafa ba ta cikin harami. Muzdalifa tana cikin harami da nassi na Alkur'ani da kuma nassi na sunna. Daga nassi gashi, fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar haram. Ashe al-mash'ar haram Muzdalifa harami ne, sai ku ambaci Allah a nan gurin. To sannan idan aka je ita kuma mash'arul haram Muzdalifa, a can ake magariba, ake isha. Su ma magariba da isha haɗa su za ka yi jam'i. Magariba raka'a uku, isha raka'a biyu. Za ka ja lokacin magariba ka tunkuɗa shi can zuwa lokacin isha. A Arafa ka yi jam'u taqdim, a Muzdalifa kuma jam'u me za ka yi magariba da isha? Jam'u ta'khir. Tun magaribar kana kan hanya, kana tafiya, kana tafiya, har ka kai za ka haɗa magariba raka'a uku, sannan ka yi isha raka'a biyu. Kaga ka yi jam'u ta'khir. To sai ka kwana anan, almabit bil Muzdalifa. Idan ka kwana a Muzdalifa, kaga a Arafa kana fita ne bayan rana ta fito, a Muzdalifa kuma zaka fita ne kafin rana ta ne. Za ku tuna ashrik thabir kai ma nafir, hadisin al-Imam al-Bukhari, ashrik thabir kai ma nafir. Ai da a jahiliya in suka je Muzdalifa tsayawa suke, akwai wani dutse sunansa Thabir a can gefen Muzdalifa, rana ta nan take hudowa, sai su gaji da tsaiwa, suna ta so rana ta ne ta hudo, sai zanga ashrik thabir, kai dutsen Thabir, nuna mana rana ta huto ta bayan ka, kai ma nafir ko ma yi ma wuce matafi. To da musulunci ya zo kuma sai ya nuna ku tunkuɗa daga Muzdalifa kafin fitowar me rana, an gari ya me ya faifaye, amma su da sai rana ta fito. Shine ashrik thabir kai ma nafir. Yan jahiliya ne suke faɗan wannan dan rana ta fito su tunkuɗa. To idan kuka je, fadhkurullah inda al-mash'ar al-haram, wa huwa jabalun, wani dutse ne, fi akhir al-Muzdalifa, a ƙarshen Muzdalifa yake. Yuqalu lahu, ana ce masa wannan dutsen Qazah. Wa fil hadith annahu sallallahu alaihi wasallam waqafa bihi bi dhikrillah, annabi ya tsaya yana ambatan Allah, wa yaɗu, yana ta addu'a, hatta har sai da asfara jiddan, ya faifayar da gari, yana ta wannan zikir, sai ya faifayar da gari, gari ya faifaye. Wanda za ce asfiru bis subhi, sanda za ku yi sallar asuba ku yi ku ja doguwar sura har sai gari ya me ya faifaye. Asfiru bis subhi, sai gari ya faifaye, haske ya dan bayyana haka, ba fa fitowar rana ba, gari ya baibaye, za ka gano mai dan towa haka, saboda ka ja aya 60 ko aya 100. Wani lokaci kuma annabi yusalliha bil ghalas, da ragowar duhun dare, hina la ya'rifu Ar-rajulu jalisahu, mutum ya kalli na kusa da shi ba zai ma gane waye ba. Wataran kuma yana yin isfirari, ya faifayar da ita, ya ja dogon sura. To wannan fa shine alƙanuta cikin asuba, dogon karatu, dogon tsaiwa shine. To sannan al-Imamu Muslim shi ya rawaito wannan, yace wadhkuruhu, ku ambaci Allah ta'ala, kama hadakum, kamar yadda ya shirye ku. Kaga wannan tashbihi ne, tashbihi ne, ga ismul mausul, ga kuma adatu tashbih kafin. Kaman yanda ya shirye ku dan me? Li ma'alimi dinihi, ya sanar da ku ma'alim, ya sanar da ku manasikul hajji. Wal kaf lit ta'lil, wannan kaf din ta ta'lili ce. Ma'anan aka ce ta ta'lil, ku gode wa Allah sakamakon shiryar da ku da yayi. Daga da kuna jahilcin ba ku san manasik ba, yanzu sai ya shiryar da ku kuka san manasik. Wannan shiryarwa hidayatul ilm lil manasik, hidayatul ilm li ma'alimil hajji. Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo sai ya ce khuzu anni manasikakum. Tunda Qur'ani duka in kana neman hajji, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, wannan mujmal ne, bai fara fayyacewa kamar nan ba. To Annabi sai ya ce khudhu anni manasikakum. Allah ya ce wa aqimus sala. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Allah ta'ala ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin saran da kuka girba. Ba zakka kenan ba, rukunan hajji ne, rukunan musulunci ne duka. To nawa za ka bayar? A cikin nawa za ka bayar? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam laysa duna fi ma khamsa ausuqin min at-tam ko min al-qab sadaqa. Kaga sai ya kai taiki biyar, sa'i 60 60 60 60 sau biyar, kwano 300. To idan ya kai kuma ka sunna ce ta nuna maka, Qur'ani bai nuna maka adadin me za ka fitar a cikin 300. In sama ce ta shayar, ka ba da me? Al'ushuru. In da ƙoƙarin ka kai ko da inji kai ban ruwa ko wani abu na ƙoƙarin ka, ka ba da nisful ushuri. A ina ka ga wannan? A sunna. Kaga sallah, zakka, azumi da hajji duka sunna ce ta fayyace maka bayanan. Kaga wanda ya riƙe iyaka Qur'ani shi shi kadai babu sunna, Qur'ani qur'aniyun, ba zai sami tsayuwa da addini kamar da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah da Alqur'ani ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce an turo annabi da Alqur'ani dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukan musu. A ina zaka nemi bayani? A gun manzon Allah salawatullahi wasalamu alai. To kamar yadda Allah ta'ala ya shiryar da ku san manasikul hajji, manasik zaka fara daga miƙati ihram, an sa ko ina miƙatin su: Zulhulaifa, Juhfa, Yalamlam, Qarnul Manazil, Al'irq, duka wa'annan suna cikin mawaƙitu almakani na guri. Kowa akwai inda za su ɗau harami daga gurin. In ka gota gun bai ba. Kaga al-ihram min al-miqat rukunin min arkanil hajj, tawaful ifada rukunin min arkanil hajj, as-sa'yu bayna safa wal marwa rukunin min arkanil hajj, al-wuquf bi Arafa rukunin min. To kowanne rukuni kuma akwai abubuwa da za ka yi. Sannan da ya ce wadhkurul lafiya ayyamin ma'dudat, su ma ayyamu mina, me za ka je kai? Duk agunwa aka koyi wannan? Manzan Allah. To Allah ta'ala ba shi ya shiryar da mu zuwa muka san wayannan abubuwan ba. To wayannan ku ambaci Allah, ku ambaci Allah, wadhkuruhu kama hadakum, ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku kuka san wayannan abubuwan na manasikul hajji. Wa in kuntum min qablihi, wanda da kun kasance, wannan mukhaffafa ce, in da kun kasance kafin shi, wannan min qablihi kafin sa, kafin sa shi me Ibnu Kathir yace hi kafin manzan Allah, hi din ya'udu ila rasul. Yace a'a, wasu suka ce min qablihi kafin Alqur'ani ya zo yi muku bayani. Wasu suka ce a'a, min qablihi kafin shi sanin manasiku ɗin, kafin ita huda ɗin, huda. To kafin shari'a, kafin manzan Allah, kafin Alkur'ani, lamina badlin, da kuna daga cikin batattu wanda ba su san manasiku ɗin ba. To Ibnu Kasir ya ce duka kowanne ɗaya daga ukun nan daidai ne, sahihin tafsiri ne. Tunda kafin manzan Allah ai ba a san manasiku ba, kako kafin Alkur'ani ai ba a san manasiku ba, kafin huda kama hadakun, kafin huda ta zo Ba a san manasiku ba. Shi yasa ya ce min qablihi min qablir rasul, min qablihi min qablil huda, min qablihi min qablil qur'an lamina dallin. Yace kowanne tafsirin ya inganta, haka ne ya inganta. Da kafin wa'annan ukun kuna cikin bata gabarin wannan. Summa afidu, sannan kuma sai ku kwararo. Kaga afidu, ku kwararo ya ku quraishu, min haythu afada nas, ta inda mutane suke kwararowa. Faida, gangarowa, gangarowa shine faida, gangarowa. Min Arafa, daga Arafa, kuma ku je ku tsaya tare da su. Saboda su wannan Quraishi din ba sa zuwa fasa tsaya a Arafa, saboda sai su ce Arafa ba harami ba ce, Muzdalifa ita ce ina harami. To su sai su je su tsaya a Muzdalifa, sai dai wanda ya tsaya a Arafa ya je ya same su a gurin. To tunda Allah ce thumma afidu, kuma Quraishi ku kwararo daga ina? Daga Arafa. Min haythu afadan nas, daga gunda mutane suka kwararo suka tawo Muzdalifa. Daga ina ne suka kwararo? Daga Arafa. Saboda haka wannan ba zancen ba ifada din farko bace ba. Al-asalu fil kalam at-ta'sis laysa at-ta'kid. Al-asalu fil asali a zance ta'asisin magana sabuwa, ba ta'kidi bace asali. Sai dai idan wata karina ta bayar da cewa wannan zancen falit ta'kidi, to ba matsa. Amma asali ta'asisi ne, illa idza sarafahu sarifun, sai dai wani sarifi ya kore shi daga ta'asisi ya matsar da shi zuwa ta'akidi, sai ka ɗauki ta'akidin, ba matsala. To sannan kuma ku kwararo ya ku Quraishu daga inda mutane suka kwararo wannan Arafa ɗin, kuma ku tsaya tare da su, saboda su suna tsayawa a Muzdalifa, suna tsayawa a Muzdalifa dan me? Dan jin ɗaukaka da jin alfahari da jin cewa su ba za su tsaya tare da mutane a me ba, a Arafa. Allah ta'ala ya ce summa, sannan kuma ya ce wastaghfirullah, sannan kuma ku roƙi gafara Allah daga zunubanku sanda kuka kwararo ɗin. Inna Allah ghafurun, hakika Allah mai gafara ne ga muminai, sannan rahimun, mai jin kai ne ga muminai. Allah ta'ala ce fa idza qadaytum, idan kuma kuka ƙare, ai addaitum, kuka bayar da manasikakum, wannan manasikul kun ƙare tsaf. To abin da za ku yi, tunda kun ƙare ibadodinku na hajjinku, kun je kun yi jifa na Jamratul Aqaba, kun je kun yi ɗawafi, sannan kun fito zuwa Mina. Yanzu da kuka ba Mina kuma za a fito an ƙara komai ba. Idan aka je Mina ba saura ayyamu tashrik, wannan zaman da za a yi kwanan Mina, za a dinga fita ne a tafi a je a yi ramyul jimar. Tun da ranar farko yawmun nahar jamra ɗaya ake jifa, ba guda uku ba a ranar farko. Amma a rana ta biyu kuma sai a je a dinga haɗawa, ana jifan su a dawo, gobe ma a je a jefe su a dawo, jibi ma a je a jefe su a dawo. Ga wanda zai sau nawa? Sau uku. Ga wanda zai sau biyu kuma yayi. To yanzu fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka ƙare ibadojinku na aikin hajji duka kun ƙare su a rana ɗaya ɗin nan, kun gama guda biyar, shine ranhat, ramyul jimar, sannan nahar, sannan halq, sannan tawaf bil bait, sannan as-sa'yu bayna safa wal marwa, guda biyar. Yawmun nahar kun kare tsaf wayannan abubuwan. To abin da za ku yi, fadhkurullaha, ku ambaci Allah ta'ala. Kaga daga nan zikiri kuma ya fara, an kare aikin hajji. Za ku yi ta kabbara, za ku yi ta yaban Allah, za ku yi ta kirari ga Allah, ka zikirikum aba'akum, kamar yadda kuke ambatan iyayenku. To wannan tafsiri biyu shi ma aka yi, tafsiri biyu. Ibnu Kathir da Albagawi da Al'allama at-Tantawi cikin Alwasit da wannan Al'allama as-Sa'di sun ce akwai ruwaya ta Ibnu Abbas. A da a jahiliya in suka yi aikin hajji suka gama, sai su dinga zuwa su tsaya, kowa kuma ya dinga ambatan nasabarsa, ni ne wane, ɗan wane, ɗan wane, wanan shine wanda yake kaza, ya ta faɗa alfarmar shi kakan nasa. In ya gama, wani shi ma ya fito ya ce ni ma da kuke gana ni ne wani ɗan wane, ya ta faɗan alfaharin iyaye, suna ambatan iyayensu in suka gama. To kamar yadda kuke zuwa ku ambaci wannan iyayen naku, to yanzu an canza muku, musulunci ya zo. Ku daina in kun gama aikin hajji ku zo kowa ya tsaya yana ambatan me Iyayensa. Yanzu kuka zo wa za ku ambata? Allah. Fadhkurullah ka dhikrikum aba'akum. Ku dinga ambatan Allah kamar yadda da kuke zuwa kuna alfahari kuna ambatan iyayenku. Sai ku canza, yanzu Allah za ku ambata. Wadda kenan. Sai tafsir na biyu, fadhkurullah, ku ambata Allah, ka dhikrikum aba'akum, kamar yadda ƙananan yara komai su ce umma, an ka taba su umma, an ka doke su umma, komai umma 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 umma, su ta ambata. A rana ɗaya sau nawa kuke ambata iyayenku saboda buƙatar da kuke da ita zuwa iyaye? Baba, abba, abba, umma, abba, kamar yadda ake ta wannan ambatan ai da yawa ko? To kamar wannan yadda kuke, to ku ambata fadhkurullah ka dhikrikum aba'akum, kamar yadda kuke ta ambatan iyayenku a rayuwa. Yara suke ta ambatan iyayensu saboda kowa ya fi ambatan iyayensa fiye da kowa tunda da su ya taso. To wannan ana gwada yawan ambatan. To wannan shine tafsiri ƙwaya biyu da aka yi, ko wancan ko wannan. To sannan sai a daidai nan mala yake cewa wannan da aka ce au ashadda zikira, ko kuma ma ku yi shi mafi tsanani fiye da yadda kuke ambatan iyayen. Wannan ashadda ɗin an yi mata nasaba a matsayin halici na zikir, ma'ana au ashadda zikira, ko kuma kuna halin tsananin ambatan Allah fiye da yadda kuke ambatan iyayen. Misali wannan zai zama iz law ta'akhkhara anhu lakana sifatallah, da a ce wannan ashadda din, da an ce zikiran ashadda, da ya zama ya jinkirta, to da zai zama sifa ce ta ambatan. Amma tunda bai jinkirta ba, ya zo baya, au ashadda zikira, zikiran din ya zo a bayan ashadda din, to wannan zai gwada hali ne. Sannan ya ce faminan nas, daga cikin mutane a gun wannan ambatan Allah da ake bayan aiki bayan an gama aikin haji, man yaqulu rabbana atina, akwai wanda yake cewa Allah ka bamu wani kaso fid duniya, a nan duniya. Kaga wannan iyaka kasan duniya ya me ya roka. To idan yayi wannan fa yu'tahu, sai a bashi iya duniyar, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma fa ba shi da wani rabo a lahira. Inda wani zai iya zuwa aikin hajji iyaka duniya kawai ya je ya roƙa iyaka duniya, amma wani zai je abinda kawai zai ta roƙa yaddar Allah, wani zai je abinda zai ta roƙa aljanna, wani zai je abinda zai ta roƙa shiriya, wani zai je abinda zai ta roƙa al-islah, ya zama ya samu as-sala, nagarta, ya zama yana da nagarta salih, kuma ya zama muslih, yana da nagarta kuma yana sanya waɗansu akan turba ta nagarta, ya zama gyararre kuma mai gyarawa. To akwai kuma wanda zai roƙi duniya da lahira. Wa minhum, daga ciki kuma man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, wanda yake ce Allah ka ban anan duniya hasanatan, kyakkyawa ni'ima, ka ban ni'ima a duniya, wa fil akhirah hasana, a lahira ma ka bani kyakkyawa, ita ce aljanna. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, sannan kuma waladaina mazid, suna da ƙari, shine ganin Allah. Zai roƙi a duniya a bashi ni'ima, a lahira a bashi aljanna. Waƙina azaban nar, zai ce kuma Allah ka tseratar da mu azabar wuta ta hanyar kan mu shige ta. To kaga wannan shine bayani na abin da su mushrikai suka kasance su ne da kuma halin muminai. Su muminai ga abin da suke haɗawa duka. Wal qasdu bihi al hath, abin da ake nufi da nan kwadaitarwa ala talabi khairid darain, mutum ya dinga neman alkhairi na gida ƙwaya biyu, kama wa'ada bis sawabi alaihi, kamar yadda Allah ta'ala ya alkawari zai ba da lada akai cikin faɗin sa, ula'ika, wa'ancan masu rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana, lahum nasibun, suna da wani kaso lada, mimma kasabu, ai min ajali ma kasabu, sakamakon abin da suka aikata. Sun yi aiki na daga hajji kuma sun yi addu'a, Allah zai ba su wani kaso duniya da lahira. Wallahu sari'ul hisab, Allah kuma mai gaggawar hisabi ne, ai mai amsa addu'ar wanda ya roke shi ne, kuma mai gaggauta hisabi ne, zai ba su. Yuqal, ana cewa a atani, ana cewa kuma a habbani, ai a kathara alayya hisab, ai zai yawaita sakamako na hisabi Kyakkyawa a kaina. Wannan kuma kinaya ce ala katharatil jaza, a bisa yawan sakamakon Allah kyakkyawa. Sannan kuma akwai tambihi akan rashin jinkirtawa dangane da addu'ar Allah ta'ala a cikin kwanuka na hajji da waninta. A cikin nan kuma akwai asra'u mufaraqatuha bil ibada allati faradaha, wato yawan muqarana, wa fiya asra'ul muqaranatiha bil ibadati allati faradaha, a dinga hada addu'a da ibadar da Allah ta'ala ya faralanta. Tunda kayi wa abin da Allah ta'ala ya so a wannan gurbin, fa'ida a faragata fansaf, fa'ida wa ila rabbika farghab. To kaga kai in kai ibada kai addu'a, kaman kayi tawassuli da wannan aikin da kai ne kai addu'a. Sannan kuma bigiran na amsa addu'a ne, tunda bigire ne wanda Allah ta'ala yake. Duk sanda ka kusanci Allah da wani abu na farilla, a bayansa ka yi addu'a. Yanzu baka ga idan kai sallah a tahiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam falyakhtar min ad-du'a me a ajabahu. In mutum yayi tahiya ya gama, yayi salatin Annabi, ya roki tsari da abu huɗu, falyakhtar min ad-du'a a ajabahu, ya zaba addu'a wacce tafi burge shi ya roka, saboda ƙarshen ta ne, ƙarshen sallah ya zo sai ya roka. Baka ga idan ka ba da zakka ba, wanda ka bai sai ce Allahumma salli alaika, ko yayi maka addu'a, khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakki wa salli alaihim, wa salli alaihim, kai musu addu'a in an bayar. Kaga abu ne. In ka sha ruwa ka kai azumi, gun shi ma ba ɓangaren amsa addu'a ba ne. To duk guraren da kai ibada, idan ka gama kai addu'a. Idan kai addu'a, musamman wacce ta zo ma'asuriya, musamman kuma sallah, ita ba a bayanta ba, a bayanta zikirori ake, amma duburar sala. Shi yasa a Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin har yanzu dai a fiqihunsa shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'adh bin Jabal, la tad'anna dubura kullu sala, sai ka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan zikiri ne ko addu'a? Addu'a ce. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika. To Ibn Usaymin ya ce tunda ku addu'a ce, ya ce kuma duburar sala, to ba a wajen sallah ba ne. Tunda ya ce dubur zai iya zuwa ƙarshen abu ta ciki ko ƙarshen abu ta waje, dubur yana iya zuwa. Yace idan zikiri ne kuwa, tunda nassin Qur'ani ya zo fa iza qadaytumus salata, idan kuka gama sallah, fadhkurullaha, ku yi zikirin Allah, qiyaman wa qu'uda. To idan aka kare ta qada, aka gama, zikiri ake. To da ya ce kuma la tada anna dubura kulla sala, in kaga addu'a kuma, tunda hadisi ya zo falyakhtar min ad-du'a'i a ajabahu, a ina ake yin addu'a? A bayan tahiya, kafin me? Qabala sala. Shi haka fiqhun yake, haka ya faɗa kuma haka ya fahimta kuma haka yake. Yace dubur, in dai addu'a ne kaga duburar sala, in dai addu'a ce kayi a ciki. Idan kaga zikiri duburar sala, in zikiri ne ya a waje. Allah ta'ala ala. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa mana a cikin wannan ayoyin. Sannan kuma sai wato wayannan kwana kuma da ya ce fa iza qadaytum manasikakum, ba an gama manasik gaba ɗaya ba. To yanzu za mu shiga irin zikirin da za a yi a cikin ayyamut tashrik. Wa dhkurullaha. Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wadhkurullaha, ku ambaci Allah bayan ƙara aikin hajjin ku a cikin wannan kwanukan guda uku. Bitakbir inda ramil jimar. Wato kabbar bari idan za ku yi ramil jimar, tunda daga sannan talbiya ta ƙare. Talbiya ta ƙare kuma daga ranar da aka je a Mina, aka yawmun nahar, aka yi jifan nan na farko, kuma an gama talbiya, labbaik Allahumma ta ƙare. Daga ranar an gama faɗan wannan, sai kuma kabbar bari. In kuka je za ku yi rami, ba za ku je ku yi jifa gobe ba, jibi ku je ku yi jifa. To a yayin jifan ku riƙa kabbar bari da kuma salloli bayan salloli. In an yi azhar, an yi la'asar, an yi magariba, an yi isha, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar, haka. To ku yi wannan ambata. Idan kaga mutum yayi ya bayar, ana amsawa. Ya dace da nassi na Abdullahi bin Umar, yana nan a Muwatta da sauran gurare.
Hadisi ne mawqufi ingantacce, ba kuma laifi. A ko labbaik Allahumma labbaik, wani ɗaya ya bayar kuna amsawa, ba matsala. Kana da salaf Abdullahi bin Umar, ingantaccen hadisi ne, har su Bukhari ma suna da shi, yana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa, kuma ana amsawa, ba matsala. To amma abin da yake al-afdalu, ba sai an bayar an amsa din ba, ko kowa yayi ne nasa, ko ku a'a, yadda wasu sashen salaf suke, in sun ga kun sha'afa sai su zo gurin su ɗaga murya don ku faɗa ku. In sun gane kun faɗa ku, kowa ya fara amsawa, sai su zama jikinsu, kada su zama sun faɗa ana amsawa, sai su zama jikinsu su bar gurin haka. To har ma na ga a cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Mujaddadi Dan Fodiyo, daga cikin bidiyoyin da aka ƙirƙira, ka je ka duba za ka ga gurin bidiyoyin da aka ƙirƙira irin a cikin kwanakan ayyamut tashrik, za ka ga ya kawo wannan liman ya riƙa faɗan Allahu akbar, ko ladan ko liman ya riƙa faɗa, mutane suna me, suna amsawa. Ya ce wannan yana cikin abubuwan da aka bidiyoyin ƙasar Hausa da ya gani ana yi. Abin da ya fi shine kowa ya yi me, ya yi da kansa, kowa ya yi abinsa da kansa kawai. Yawa. To kuma irin wannan halaka ta zikiri, suna kafa hujja da hadisai na mala'iku suna zuwa halakokin zikiri, kamar za su zo lokacin asuba, ana ya ta'aqaba ni ko suna karɓar duti, canjin aiki. Na yamma za su zo karɓa da gurin na safe da la'asar, ko in suka zo za su karɓi na safe sai su tafi. Na safe za su zo su karɓi na yamma, in suka zo tun la'asar da asuba, na asuba za su dawo karɓa, na asuba ɗin za su zauna har la'asar, na la'asar za su dawo karɓa. Haka ya ta'aqaba na haka ko. To wanda ya zauna a gurin mutanen ma da suke zikiri, kaga idan aka zo karɓar aikin, ko kai baka zikirin ka zauna, kai kanka falala za ta same ka. To da wannan sai suka fauja da zikirin halaka ko, tunda da Riyadus Salihina, Imam Nawawi ma ya kawo irin wannan hadisin, ya ta'aqaba ni mala'ika na yamma da mala'ika na safe na halakokin hilak na zikiri ko. To wannan waye gwada maka da murya ɗaya aka haɗa ake ta yi? Ba haka ya gwada ba. Gurin dai an faɗi dai an dai zauna ne ana yi, amma in ka gwada da murya ɗaya ne za ka iya ciro wani wannan athar na salaf da suke yin irin wannan ɗin? Ba ka iya ciro irin wannan ba. To wannan wadhkurullah, ku ambaci Allah, bit takbir inda ramil jimar, sannan kuma wa khalfas salawat al mafruda al khamsa, wa khalfas salawat al mafruda al khamsa, bayan salloli guda biyar abin faralantawa na kullum za ku yi wannan, wato kaman bayan sallar azhar za ku fara ranar nahar, tun daga sallar azhar sallah. Wa alal adahi, in kuka zo kuka yanka adahi ma layyoyinku, kace bismillah ka yanka, sai ka ce Allahu akbar, kaga wa zikrullah, a nan ma akwai takbir. Da kuma hadaya da kuka yi, in kuka yi tamattu'i bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi, in ka yanka hadaya shi ma kai. Fi ayyamin ma'lumat, da ku yi wannan a cikin wasu kwanaki ma'lumat ababan sani, su ne ayyamut tashriq al-thalatha, ayyamut tashriq guda uku. Yawmun nahar za a fara, to sai gobe ɗaya, jibi biyu, gata uku, ko ba haka ba? Daga ranar sallah ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah. To amma wannan faman ta'ajjala fi yawmai, ai ista'ajala bin nafar min Mina, wanda ya gaggauta tafiya daga Mina, yayi sau biyu kawai, kwana biyu yayi, sai ya bar Mina. Ai fi thani ayyamit tashrik, ai a cikin biyu na ayyamut tashrik, ba'da rami jimarihi, bayan ya je yayi rami jimarihi, fala ithma alai, wanda yayi wannan ai babu laifi a kansa dan ya gaggauta bit ta'jil, dan yayi wannan ta'jil ba wa man ta'akhkhara, wanda kuma ya jinkirta biha amina din, hatta ba ta ya ƙara kwana lailatul thalis, dare na uku, wara ma jimarahu, ya je ya jefi jamra ɗaya, biyu, uku, ya jefa wannan jimar ɗin, fala ithma alai, shi ma bai da laifi bi zalika. Ai hum mukhayyarun, bayi ababan bawa zaɓi ne fi zalika cikin wannan. Wa nafayul ithm, wannan kore laifi da aka yi, aka ce fala ithma alai liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah ta'ala a cikin hajjinsa. Saboda shi alhajj, shi mai aikin hajji ne fil haƙiƙa, a cikin haƙiƙa. To wannan duka hukunce-hukuncen, kamar yanda za ka ga ayoyin Alkur'ani in suka gama hukunce-hukunce sai a ce ku ji tsoron Allah gurin kiyaye wannan. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah gurin kiyaye waɗannan hukunce-hukuncen. Wa alamu, kuma ku sani.
Annakum ilaihi tuhsharun, gaba ɗayan ku zuwa Allah ake tashin ku a mai da ku a ranar lahira. In aka mai da ku, zai sakanya muku da ayyukanku. Wanda duk ya san sani na yaƙini cewa shi yuhsharu ila Allah, za a tashe kora shi zuwa ga Allah, fala yukhalifuhu fi ma'muratihi wa manhiyatihi, ba zai dinga yin ganganci yana keta abin da Allah ta'ala ya ce a yi ta hanyar ƙin yi, yana keta abin da Allah ta'ala ya ce kar ai ta hanyar shiga damo-damo yana yi. Wanda ya san akwai mahashar, wattaqullah wa alamu annakum ilaihi tuhsharun, ku ji tsoron Allah. Wayannan duk hukunce hukuncen da aka faɗa tun daga farkon wa atimmul hajja wal umrata lillah, duk ayoyin suka yi ta tahowa har aka zo nan wa dhkurullahi fi ayyamin ma'lumat, wa dhkurullahi fi ayyamin ma'lumat ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. To kaga duk wannan an ka tattaro duhu hukunce hukuncen nan, ku ji tsoron Allah gurin kiyaye su. Wa alamu, ku kuma sani ilimi na yaqini, babu kokwanto, ilimi wanda yake qat'i aljazim, cewa annakum, hakika ku ɗin nan da aka ce ji tsoron Allah, ilaihi, ƙarshen zancen ya zuwa gare shi, tuhusharun, ake juyar da ku gaba ɗaya. Idan aka mai da ku, zai muku hisabi akan ya kuka kiyaye wayannan hukunce hukunce, ya kuka yi mu'amala da su. To Allah ta'ala ya datar da mu da aikata wannan rukunin daga rukunin musulunci, aikin hajji, hajjatul islam, wanda ya aikata a matsayin ya sauke farali, a matsayin hajjatul islam, kuma ya yi shi biduni rafath, biduni fusuq, biduni jidal, to raja'a, ya dawo, ka yaumi waladatu ummuhu, kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Sannan kuma alhajju ya hadumu ma kana qablahu, hajji yana rusa zunuban da aka yi kafin aikin hajji. Sannan kuma alhajju Arafa, shi hajjin Arafa, Arafa ita ce hajji, wannan Arafa ɗin babban sha'ani ne. Sannan kuma afdalu alhajji al'ajju, afdalu alhajji al'ajju, mafificin hajji shine wanda aka dinga daga talbiyan nan ana ta Allah ga mu mun zo bakin ka ne, labbaika duyufur Rahman, bakin Allah ne, kai bako ne na ar-rahman, ka bar gidanka, ka bar iyalanka, ka bar ƙasa, ba gun kowa ka tafi ba, ba wata ƙasa ka tafi yawon shakata ba, tourism ka tafi ba, ba towa ba ne, ba buɗe ido ba ne, ba wani gidan tarihi, in Allah ne ya kira ka, ya ce me? Walillahi alan nasi, akan mutane akwai wajibcin aikin hajji ga Allah, ziyara, wannan ziyarar gun Allah ka tafi. La tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid, ka tafi ka je masallaci mai alfarma, ka je kai ziyarar manzon Allah, ka je manasiku, ka yi abubuwa na inkisarul qalb da tadarru'u, kankan da kai da nuna kai ba kowa ba ne, baka isa ba. To idan ka je kai wannan, ana ba mu labarin wani matashi a Egypt, aka ce haka kawai dai da ya ga irin wannan ya ga to ma me zai, amma fa ga irin wanda zai iya, sai ya ga kawai ya sai da gidansa ya tafi aikin hajji, idan ya dawo ragowar kuɗin ya kama haya da sauran. Ba fa ne wani ba, shi zai iya, imaninsa zai ɗauka, imaninsa zai ɗauka. Yawa ya kwa sayar, da ya siyar ya tafi ya je aikin hajjinsa tsaf, da ya dawo sati bai zago ba ya mutu. Ka gani? To kaga duk ya ga irin wannan falalolin, zai koma kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi. Kuma alhajju almabarur laysa lahu jaza'un illa a duk fasu ya gani fa, wanda ya hajju almabarur, man hajja, wanda ya walam yarfud walam yafsuq raja'a ka yawm waladatu ummuhu. Kaga duk irin wayannan ya gani, sai ya je yayi, da ya je ya dawo bai zaga satin ba. Kuma an tambayi Sheikh bin Uthaymin, ta yi masa waya irin filin fatawa, an ga wani a aikin hajji yana yin ɗawafi amma tsirara, babu komai a jikinsa, me zai fassara? Tunda yakan fassara musu mafarki, tunda akwai tafsirul ahlam, amma ban ce na Muhammad bin Sirin wai shi yayi ba, an ce dassu ne, wasu ne kawai suka sa sunansa a saman suka ce shi yayi tafsirul ahlam. Muhammad bin Sirin kaman bai yi wannan littafin ba, an faɗa, amma dai ane sai ba da amsa ya ce to wannan ana sa rai zai fita daga duniya ba shi da zunubi, tunda ya yi muƙarana ne. Ai wanda ya yi aikin hajji Zai koma kamar ran da mahaifiyarsa ta me, ai ba shi da zunubi ko? To sai aka ga wani a tsirara kuma yana yi, an mafarkinsa haka. Sai da ya gama ba da kuma ya faɗa an canca Allah ya saukan muku libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Kaga shi bai sa kaya ba na rish, libasu taqwa ne, aikin hajji ko libasu taqwa ne, dalika khair. Duk yayi muqarana da wayannan ayoyin ya fassara mafarkin, ana sa ran wanda aka gan shi a nan zai fita daga duniya ba shi da zunubi. Matan mai tambaya ta ce to gaskiya shi ta gani, shi Ibn Usaimin din da ya ba da amsa sai ya saka kuka. Ƙarshen ba da fatawa kenan, daga gun majalisin ya tashi ba zai iya ƙara. Kuma kaga sun gwada, wallahi wallahi shi da Ibn Baz sun gwada. Ibn Baz wanda suka san shi sun ce tabbas rigar da yake sawa da zafi da wacce yake sawa da sanyi guda biyu aka kiyaye. Duk da kuɗin da yake da shi har ya iya biya wa Sudan bashin da ake binta. Daula guda ana binta bashi, ba fa ƙasa guda ake binta bashi ba mutum ɗaya. Kai ka san trillions ne irin dollars ɗin nan. To Ibn Baz ya taɓa biya wa Sudan bashi. Amma an kiyaye waɗannan rigunan, waɗanda suka san shi su Malam Abubakar Jibril na biyu ke sun san shi a haka, yana da wannan abu. Kuma sun san shi in ya gaisa ya faɗi sunanka ko kun yi shekaru. Shi ma ɗin ya je suka gaisa tambaya mutanen Kano, ya tambayan haka. Kuma sun san shi a goye shi a mota a kai shi gida, shi zai dinga yi ma kwatantan hanyar, ya ce to ya hagu, amma fa ba fa ya gani da gaske. To tun yaushe shekara 18 20 ya makance, amma ya dinga yi maka istishhadin ayar Alqur'ani, Sahihul Bukhari, Muslim. Ka zo da abu ya ce ba shi a Bukhari kuma babu, ba shi a Abu Dawud kuma babu. Ka zo da abin ya ce ba haka Tirmizi ya ce ba, kaza ya ce. Kuma a zo da abu kai ka karanta masa ya ji ba shi da ido, in an jima kuma ka zo kai da ka karanta masa shi zai gyara maka abin da ka karanta ɗazu a littafi. Kaga babban sha'ani ne. To duk suna da wannan. To har shi Ibn Usaimin sanda yana itikafi a shekarar da zai mutu zai bar duniya, a itikafinsa da aka je masallaci aka ce ya fito za a yi admitin ɗinsa a asibiti, cewa a'a sai dai likitan ya dinga zuwa nan gurin, ya zo masallacin ya same shi. Me zai je shi kamar yana ganin dama ai duniyar ɗan zama ya zo kamar tasa ce ta ƙare haka, me zai tafi? Likitan fa sai masallaci aka riƙa bin sa itikafin nan ba zai fita ba. To kaka yanzu rana ma sai ta hana ka, ko ba haka ba ne? Rana sai ta saka ba da uzuri, shi bai da lafiya ga girman shekaru. Sanda ya daɗe bai irin karanta jaridu ba, aka ce yanzu ana fito da jaridu fa, ana fito da tsirara a cikin jarida, hoto tsirara, saboda baya duba wayannan. Ya Qur'ani ya haddace da tafsiri da hukunce hukunce da fiqhu da masailu da nan yayi ƙarfi. A ran da ya daga wata jarida ana ta faɗa masa ya ga abu, sai da ya tsine wa jaridar, sai ya ga kamar duniya za ta tashi. To kai da Allah dantse nawa kake gani nan da irin show me your back na mata da suke, an ka fita nan zuwa Tal'udu nawa kake gani? Shi a jarida fa ya gani, saboda baya ganin wayannan. Shi kuma Bin Baz ya taba cewa shi in yana son ma idan sai buɗe sau ɗaya, yana so ya buɗe ne dan ya kalli Ka'aba kawai, dan ya kalli Ka'aba. Amma shi ya gode wa Allah da ya bar shi a haka, bai ga irin abubuwan da ake cewa ana ba. To kaga dai irin wannan su ne yanzu ba sa nan, sai dai ambatan su kuma sun yi aiki. Ga fatawoyin su nan, amma kana so ka zo kai nazari, ina da wasu fatawoyin ma sabo da aka yi su, su ma duk na su Ibn Baz ne, su suka dawwana su a shekara wannan shekarun kuma babu ido. To kaga wannan in tattaqullaha yaj'al lakum, tsoron Allah suka ji, Allah ya ba mu tsoron sa, shine wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tusharun. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, za ku samu. To Allah ya ba mu tsoron sa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.